Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasin aji ɗaya, ma'ana class 1. Wannan darasin in ce ci gaba ne a darussan da muka yi na baya na koyon karatunmu na Hausa, wanda mun gama in ce ɓangaren farko, yanzu muna so mu shiga ɓangare na biyu inda za mu yi magana akan ababen da suka shafi dogin gaɓa. A lokacin da muke bayanin menene gaɓa, mun yi bayanin gaɓa a matsayin haɗakan baƙi da kuma wasali, misalin wannan ba kenan, wanda wannan yana matsayin baƙi, wannan kuma yana matsayin wasali. Haɗansu gaba ɗaya haka shine zai zama in ce gaɓa. Wannan muka ce misalin gajeren gaɓa ne, akwai dogon gaɓa ko kuma in ce wannan dai matsakaici. To a wannan wurin za mu ƙara bayani akan menene gaɓa, tunda yanzu mun fahimci ko kuma mun samu ɗan ilimi akan abin da ake nufi da gaɓa kansa, yanzu za mu ƙara in ce sauran kashi-kashi ko kuma rabe-raben gaɓa da muke da shi. Rabe-raben gaɓa da muke da shi muna da guda uku. Na farko akwai gaɓan da muka sani wanda shi ne wa'inda muke gani irin waɗannan da kuma da da kuma si da sauransu. To, gaɓan da za mu yi bayani a kai a wannan wuri kuma, ko kuma in ce sauran gaɓoɓin da za mu yi bayani a kansu shine akwai gajeriyar gaɓa. Gajeriyar gaɓa ita ce gaɓar da ake samunta ta hanyar rubuta baƙi kala ɗaya, ko kuma in ce ta hanyar rubuta abu ɗaya, misali ka sa haka. Wannan A ne a ƙiran Turanci, a Hausa za mu ce A. Kasancewar mun sa mishi A, haka zai furtu a matsayin A. Ku tuna ko kuma in ce ka tuna ko ki tuna lokacin da muka kawo ba da A ɗin duka a haɗe mun kira su da ba. Yanzu kuma shi kaɗai da muka kawo haka sai muka ce A. Ma'ana idan muka bibiyi yadda ake kiran shi wannan asali a cikin in ce baƙaƙen Hausa shine akwai a, ba, ca, da, da kuma in ce e da kuma fa. To in mun duba za mu ga kenan shi wannan yadda ake kiran shi a nan, ma'ana wannan kiran shi shine a, wannan ba. To tunda wannan kiran shi a, ran da ka zo ka same shi a cikin rubutu shi kaɗai kawai ka samu, to kawai in ka tashi kira ka kira shi da a ɗin da ake kiran shi a wurin faɗin a ba ca da. Sai a mana haƙuri da irin ƙararrakin da ake ji a baya. Wannan a, e, i. Idan zan ce a'a, ashe zan yi wannan guda biyu ne kawai. Misali na ce ka zo ne, sai in ce mishi a'a, sai in ce ban zo ba misali, ko wasu abun da ya shafi ba da amsa, ko kuma in ce duk lokacin da amsan a'a ta kama ka kawai za ka amfani da wannan e, e guda biyu. To, in dai haka ne kuma duk lokacin da cewa e ya kama ni zan sa i kaɗai. Duk lokacin da cewa i ya kama ni zan ce ko kuma zan rubuta shi a matsayin haka. Da fatan ka fahimci menene ake nufi da gajeren gaɓa. To, tun da wannan a wurin a wannan muka ce a, ba, ca, da. To, idan muka duba kiran su wannan an ce a, wannan an ce ba, wannan ca, wannan da. Me zai hana to in an ce ana son furucin da zai ce ba, kawai in kawo wannan tun da shi asalin sunan shi ba, ko kuma bari rubuta mana shi da kyau. A ce wannan duk lokacin da ina so in ce ba kawai tun da wurin kiran sunan shi nan muna cewa a, ba. To tun da za a ce ba ne kawai, to me zai hana duk lokacin da muka zo kiran shi kawai mu ce mishi ba? Ma'ana domin ka rubuta baba sai ka ce wannan ba ne, wannan ma ba ne, ka rubuta shi a haka mana. To amma hakan ba zai yiwu ba, ma'ana su waɗannan baƙaƙe ba su da.
Power ko kuma in ce ba su da izinin su tsaya wa kansu su kira in ce sunan kansu. Ma'ana a cikin magana. Ba za ka zo ka ce baba ka rubuta shi a haka ba. Haka ba za ka zo ka ce dada kawai sai ka rubuta shi haka ba. Ba zai yiwu ba kwata-kwata. Domin me? Su ba su da daman su tsaya da kansu kamar yadda wasula suke tsayawa da kansu. Ma'ana irin wannan za ka ce a shi kaɗai amma ya ce a. Shi wannan shi kaɗai bare ce ba ba. To, bari mu je misali I shi ma zai iya tsayawa shi kaɗai amma ba bare tsaya shi kaɗai ba, da ma bare tsaya shi kaɗai ba. To don haka masu tsayawa su kaɗai su ne wasula. Wasulan shi ne muna da na farko akwai A, akwai E, sannan akwai I, akwai O da kuma U. Waɗannan da kake gani dukansu suna iya tsayawa kansu kuma su kira furucin da ake buƙata. Idan A kake so, kawai ka je ka ɗauki wannan ka rubuta da shi. Idan A kake so, ka ɗauki wannan ka rubuta da shi. Idan E kake so kuma, ka ɗauki wannan ka rubuta da shi. Haka idan O kake so, ka ɗauki wannan, U shi kuma wannan. Ashe in ka fahimci abin da nake nufi a nan, za ka gane cewa idan ina so in rubuta a ciki, sai in rubuta A ɗina da wannan, na samu gaɓar A. Sannan ci shine wannan, wannan kuma shine zai mini gaɓar ki. Ma'ana iya gaɓar nan tana nufin A, iya nan tana nufin I, iya nan tana nufin me? Ki. A, wannan ci, ki. Na ce a ciki. Idan ina so in ce a sa, sai in sa A, sai in kawo sa, sai in haka. Wannan yana nufin A shi kaɗai, wa'innan ko dukansu biyu ne suka haɗu suka ce sa. To, idan ka fahimta kuma idan zan ƙara maka wani misali, a ce zan ce maka isa, ina so in rubuta isa, kawai zan zo in sa wannan I nawa sannan in kawo sa. Ma'ana shi wannan shi kaɗai yana aikin I, wannan kuma yana aikin sa. Idan mun fahimta, idan za ka rubuta Isa, ashe za ka rubuta shi ta haka ne. Ma'ana ga I a nan, ko kuma in rubuta shi haka I sannan ga sa a nan. To, in mun duba wannan abun da ke, za mu ga cewa ashe shi wannan ƙaramin baƙi su ne ake rubuta su da wasula. Ko kuma in ce, in mun duba da kyau za mu ga cewa shi wannan gajeren gaɓa su ne ake amfani da wasula. Ma'ana, domin kai gaɓa gajeriya kana buƙatan kai amfani da wasula. Ma'ana gaɓa gajeriya ɗin ana nufin ka yi amfani ne da kawai abu in ce wasali ɗaya, ko kuma in ce ka yi amfani ne da abu ɗaya kawai gurin faɗa ko kuma gurin furta ko kuma rubuta furucin wani gaɓa ko kuma in ce wata gaɓa. Wannan shine in ce gajeriyar gaɓa kenan. To, idan muka je na gaba shine gaɓar da aka samu ta hanyar haɗa baƙi da wasali wacce na san in ce kusan kowa ya fahimci yadda ake haɗa waɗannan gaɓoɓi har muka ba da misalansu da yawa. To, idan muka ƙara gaba za mu je gaɓa wacce ake samunta doguwa. Ana samun doguwar gaɓa ne dalilin ɗauri. To, menene ɗauri? Idan aka ce ɗauri, ana nufin haɗakan baƙi da wasali da wani baƙi inda za a samu a ce doguwar gaɓa. Misali, a gurin cewa barka. Gurin cewa barka, in mun dubi waɗannan gaɓoɓin da suka haɗu suka ce barka, gaɓa kwata-kwata guda biyu ne, amma haruffa sai in ce guda biyar, ko kuma in ce komai da komai a wurin guda biyar, ma'ana akwai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To don haka waɗannan bar ɗin nan gabaki ɗaya an ɗauke shi a matsayin gaɓa ɗaya, sannan ka ɗin nan kuma an ɗauke shi a matsayin gaɓa ɗaya shi ma. To idan muka ɗauki wannan gaɓa na farko, za mu ga cewa ita gaɓar nan ta fi na gaɓa ta biyu tsawo. Me yasa? Shi ne ita za mu kira ta da doguwar gaɓa don tana da ƙarin baƙi bayan baƙi da wasali. Amma ita gaɓa ta ƙarshe ko kuma in ce gaɓa ta biyu, Akwai baƙi ne kawai da kuma wasali guda ɗaya. Da fatan mun fahimta. To, mu ɗauko irin waɗannan gaɓoɓi da suke zuwa da, in ce aƙalla a baƙaƙe uku. Waɗannan su ne kamar irin haka. Irin a ce an samu, a ce wannan bar ɗin kaɗai. Idan muka warware abun da ke ƙarƙashin bar ɗin nan, za mu ga cewa nan ba ne, ƙarin nan ya ƙara ra, ko kuma in ce ƙarin ra sai ya zama bar. To, amma menene zai sa, ko kuma idan an ƙara ɗin sai mu ce a gaɓar ta canza. To, menene ya canza wannan gaɓa ɗin? Shine wannan ƙari ɗin. Da iya ba ne, yanzu an ƙara ra a gaba ya zama bar. Haka kuma idan muka ƙara da, muka ƙara da sai muka ƙara ra a gaba zai zama dar. Idan muka ƙara, misali a ce, bari mu sa ka yanzu. Idan muka sa ka sai muka ƙara ra zai zama kar. Idan muka haɗa za mu ga cewa duk lokacin da aka ƙara ra a ƙarshe za mu ƙare da wani furucin da yake sa r a ƙarshe. To, ƙarin wani ƙarin abu, ma'ana ƙarin wani baƙi a gaban asalin gaɓar da ka sani, wannan za mu ce ka yi ɗauri ne ko kuma ka yi ɗauri ko kuma ka ɗaure wannan baƙin da aka ƙara a ƙarshe. A nan a misalinmu na farko sai mu ce ba da a sai aka yi ɗaurin ra sai ya zama bar. Ba da a ɗin farko, ba da aka ƙara ra ko kuma ɗaurin ra sai ya zama bar. Haka kuma da muka zo wannan da da a ya ce da, ƙarin r sai ya zama dar, ko kuma in ce ƙarin ra, tunda a ce muna karatunmu ne a cikin Hausa. To, waɗannan ƙari da ake yi ɗin zai sa gaɓa ta zama da tsawo. Za mu dube su a yanzu yanzun nan, ko kuma in ce a cikin darasin nan za mu ɗan dube wasu daga cikin irin ƙarin da ake yi ko kuma in ce ɗaurin da ake yi wasu daga cikin haruffa ko kuma in ce baƙaƙe. To, idan mun duba da kyau za mu ga cewa a ƙarƙashin ire-iren baƙaƙe, ire-iren gaɓoɓi, su waɗannan gaɓoɓin da suke zuwa da wasu baƙaƙe a gaba, sai mu ce su dogaye ne fiye da waɗanda suke zuwa da iyakan baƙi da wasali ɗin kawai. To, misalin gaɓa ta gaba da za mu kawo a nan shi ma dai akan ɗaurin ne, amma ɗauri ne wanda aka samu gajerar gaɓa ce ta yi wa wani baƙi ɗauri. Kamar misali, idan na kawo a a matsayin gajeriyar gaɓa mai furucin a, sai na zo na ƙara ba a gaba, zai zama ab. To, idan muka ƙara ab ɗin nan za mu ga ga baƙaƙe, in ce ga wasali a farko wanda yake zaman gaɓan kanshi, sannan kuma ga baƙi a gaba wanda ya zama wanda shi ne aka ɗaure. To, hakan zai sa in ce nan a, sannan ga ba a gaba zai zama ab. Haka ne kuma zai faru idan da a ce na sa wani daban. Misali na kawo a ɗin sai na kawo ra a gaba, zai zama wannan a matsayin a, sannan ɗaurin nan zai zama ar. Misalin irin kalaman da za ka yi wannan, duk da cewa ba mu iso, bari in ɗan baka misali, shine kaman gurin rubuta ar a tabu, artabu, ma'ana kaman yaƙi haka. To, gurin rubuta artabu wannan kaɗai yana ɗaukan a, sannan muka ɗaure ra sai ce a, ga kuma ɗaurin ra sai ya zama ar. Wannan yana matsayin gaɓar kanshi, gaɓa wanda kamar irin waɗanda muka sani, sannan wannan ma yana kamar wanda muka sani. Wannan ar, wannan ta, wannan kuma bu, ya zama artabu. Wannan shi ma gaɓa ce, ko kuma in ce ita ma wannan gaɓar tana nan da irin fasalinta. Sannan wannan gaɓa mai irin wasali ne ya yi ɗauri, ko kuma in ce gajeriyar gaɓa da ta yi ɗauri, akwai irin gajeriyar gaɓar i sai ta zo ta yi ɗauri, misali sai ta ɗaure. To, misalin gaɓa na gaba da za mu shiga shi ne gaɓan da aka same shi ta hanyar haɗa baƙi biyu ko kuma fiye da biyu.
Wani lokaci kafin kai gaɓa a Hausa kana buƙatan ka haɗa baƙi aƙalla in ce biyu. Kamar misali, duk cikin misalan da muka baka ko kuma duk gaɓoɓin da muka bayar da misalan su nan ba za su yiwu ko kuma ba za ka yi amfani da ɗaya daga cikinsu ka samu gaɓa mai furucin sha ba wanda zai baka damar ka rubuta shan ruwa ko kuma shanu ko kuma shauƙi da sauransu. To, kafin ka rubuta irin waɗannan ko kuma kafin ka samu wannan sautin sha, kana buƙatan ka kawo wasalin a a gaban sa da kuma ha. Wannan sa da ha ɗin nan in ka samu wasalin a, za su ce gaba ɗayansu sha. Idan mun duba wannan zai kai mu ga fahimtar cewa su kalaman Hausa ko kuma in ce gaɓoɓi daga Hausa ba wai ana samun su ne kawai ta hanyar haɗa baƙi da wasali ba ko kuma ta hanyar ɗauko wasali a matsayin gaɓa mai zaman kanshi ba. A'a, wasu ɗin ana samun su ta hanyar haɗa wasali a gaban baƙaƙe guda biyu. Kamar yadda muka gani a misalin nan, wannan gaɓar gaba ɗaya shi ne za mu ce gaɓa mai furucin sha da a kenan in an haɗa. Sannan kada ka manta wannan sautin da aka samar na sha ɗin nan ba wai ya tsaya iya rubuta sha ne kaɗai ba, ma'ana za ka yi amfani da shi gurin rubuta abu kamar haka. Bari in yi su manya dai. Wannan sha, wannan she, sannan wannan shi, sannan wannan shu, in ce sho tukuna, sannan wannan shu. Idan ka duba wannan duka cikin gaɓoɓin nan mun yi amfani da sa, ha, ma'ana wannan shine sa, wannan shine ha a matsayinsu ko kuma a matsayinsu na baƙaƙe masu zaman kansu, wanda inda na ware sa shi kaɗai zai ce mini sa, zai ce mini si ko se ko kuma so ko su. Amma shi ɗin dalili na haɗa shi da ha, wanda ha ɗin shi da kanshi yana iya zaman kanshi, wanda zai iya faɗa ko ha ko hi ko he, duka zai iya faɗan su. Amma haɗa su a guri ɗaya yanzu duka sun dunƙula sun ba da sautin furucin gaɓa mai cewa sha idan an haɗa shi da a. Ma'ana wannan gaba ɗaya muka sa shi a da muka haɗa shi da a zai ce sha, muka haɗa shi da e zai ce she, muka haɗa shi da i zai ce shi, muka haɗa shi da o zai ce sho, muka haɗa shi da shu da u zai ce shu. Don haka wannan sha, wannan she, wannan shi, wannan sho, wannan kuma na ƙarshe shine shu. Za ka yi amfani da wannan gaɓa ta sha gurin rubuta abu kamar irin shan ruwa. Ko kuma bari in ware ruwa a gefe. Shan sai in sa misali in ce ruwa. Gaɓoɓin da muka saba su ne irin waɗannan na ruwa, ma'ana ka ga baƙi da kuma wasalin shi, baƙi ma da wasalin shi. To amma nan mun samu baƙi, baƙi sannan wasali. Idan kana iya gane abin da muke yi a wannan wuri zai taimaka maka sosai da sosai idan muka zo karatun koyon in ce karatun Turanci, wanda za mu ɗan maka bayani sai mu alaƙanta maka shi da abin da muka koyar a cikin irin waɗannan darussa. Kamar misali idan na ce gaɓa, mun koyar da menene gaɓa a cikin irin waɗannan darussan koyon karatunmu na Hausa. Don haka idan muka je koyon karatun Turanci ba ma buƙatar sai mun maka bayani akan gaɓa. Ka ga ko in haka ne za mu samu koyar cikin sauri-sauri ta yadda za ka fahimci abubuwan yadda ya kamata. Don haka ana buƙatar ka mai da hankali sosai akan irin waɗannan darussa, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka riƙa maimaita su domin su zauna a kanka da kyau. Mu dai fatanmu shine ka iya abun, sannan muna iya baka ko kuma abun da muke gaya maka nan hanyoyi ne na taimakawa gurin iya abun ba tare da ka ɓata lokaci ba nasara ba.
In ce sautin furucin sha. To su ma za mu iya yi musu ɗauri sai su ce shan. Shi yasa muka ce shan ruwa, shan ruwa. Da fatan ka fahimce ni, da fatan kin fahimce ni, da fatan kun fahimce ni gabaki ɗaya. Don haka idan na ɗauko wannan na yi haka, na ce sha. Idan na ƙara haka ya zama shar. Idan na ƙara ba ne a gaba ya zama shab. Da fatan mun fahimta. Za mu zo mu yi bayanin wannan ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Me za mu koya na gaba shine za mu yi ƙoƙari mu auna, mu ɗan faɗi wasu daga cikin, in ce, gaɓoɓin wasu kalaman da suke zuwa da, ko in ce wasu gaɓoɓin da suke zuwa da baƙi-baƙi sannan wasali, kamar irin wannan baƙi da kuma baƙi sannan wasali ɗin. Sai mu bayar da a kaɗai, kai kuma sai ka je ka ba mu misalan sauran da kuma misalan inda ake samun shi a cikin kalamai. Da farko za mu fara da wannan sha ɗin. Muka ce wannan gaɓar sha, in kai haka shine sha. Misalin gaɓoɓin da za ta samar shine kamar gurin rubuta shanu, za ka samu akwai gaɓar a cikin wannan kalma ta shanu, ma'ana iya nan. To ga asalin yadda yake, ga kuma misalin amfanin wannan gaɓa. Ma'ana wannan ita ce gaɓar, nan kuma kalma ce mai ɗauke da misalin wannan gaɓa ɗin. To, abin da muke so da kai shine kai kuma sai ka je ka bamu misali da sha, misali da i. Sai ka zo ka ce mana ai misalin wannan gaɓar za a same ta ne a cikin kalma kamar a ni nan sai in ce a cikin wurin cewa shiga. Idan mun duba wurin cewa shiga, wannan gaɓa ɗin ta yi amfani a nan. To kai ma sai ka ba mu misalin gaɓan, za mu baka iya wanda take aiki da a ne, kai kuma sai ka ba mu mai i da a da kuma o da o, gwargwadon iyawarka. Ku tuna, idan muka ba da misali, muna so mu ga kai ma in ka fahimta, za mu gane ne ta hanyar misalin da za ka ƙara mana akan waɗanda muka bayar. Idan misalin da muka bayar ya zo daidai ko kuma ya yi kama da irin wanda ka ba mu, za mu gane ka fahimce mu. Hakan zai sa mu ci gaba da waɗannan, ko kuma in ce mu ci gaba da wannan darasi ɗin. Idan ko hakan bai samu ba, kaga za mu gane cewa baka fahimta ba ko kuma in ce baku fahimta ba, sai mu sake wannan darasi ɗin. Kamar yadda muke da 'yan aji huɗu, kuma alhamdulillah suna ba mu amsoshi daidai da yadda muke buƙata ko kuma daidai da yadda muke so. To, don haka misalin farko yanzu za mu cire sha ɗin nan. Za mu yi misali da ka je ka nemo misali a gaɓar da, ko kuma idan muka ɗauko wannan haka muka sa a misali muka sa a, za mu ce kwa. Wannan kwa za ka kira shi. To idan ka kira shi da kwa, za ka yi misalai kamar irin rubuta irin kwana. Idan ka san wasu misalai, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Sai dai shi wannan gaɓar kwa ɗin nan in ka sa mishi i zai baka wahala ko kuma ba za ka samu wasu kalaman da za ka yi amfani da su gurin ba da misalin wannan gaɓa ba. Don haka ka ba mu misali kawai na kwa ɗin, ma'ana mai tafiya da a ɗin kawai. Ka ba mu misali wanda yake ɗaukan gaɓar kwa ɗin nan ko ɗaya ko biyu, iya gwargwadon yadda za ka iya. Sannan misali na gaba kuma ka je ka yi da haka za ka ce gwa, za ka yi amfani da shi gurin rubuta gwaza. Za ka amfani da shi gurin rubuta gwaza. Ka je ka yi da I nashi ko kuma in ce da E, ka nemo misali. Ba lalle ba ne komi misali in ka sa, in ce in ka sa E za ka samu misali, in ka sa I ma za ka samu misali. Wani lokaci ɗin bai wuce na I ne kaɗai za ka iya samun misali ba. To ka nemo wasu kalaman da za ka yi amfani da wannan gaɓa ɗin gurin rubuta su. Waɗannan su biyun nan za mu tsaya a haka.
To, za mu je misalin gaɓa ta gaba. Misalin gaɓa ta gaba ita ma gaɓa ce kamar yadda muka sani, sai dai an samo ta ne ta hanyar gyaran wasu baƙaƙe. Misali, wannan gaɓar za mu ce ba. Idan ka nuna alamar lanƙwasa a nan, zai canza daga ba ya ce ɓa, kamar wurin cewa ɓarawo, ɓari da sauransu. To, misali na gaba shine za ka ga wannan da, idan ka ɗan mishi lanƙwasa a nan zai ce ɗa, kamar za ka ce ɗaya ko ɗana da sauransu. Sannan misali na gaba shine inda ka zo ka samu ka haka, za ka kira shi ka. Idan ka ɗan mishi lanƙwasa haka zai ce ƙa. Ka sani akwai bambanci tsakanin ƙa da kuma ka. Ka da ƙa. Misali a cikin Larabci dai shine akwai wannan shine ƙa. Misali mai ɗigo uku, sannan kuma akwai ka kuma shine wannan. To don haka idan ka ce ƙa kana nufin wannan ne, idan ka ka ce kana nufin wannan. Wasu kuma sun fi sanin wannan ɗin nan da misali in yi haka a matsayin irin karatun Warage. To, mu tsallaka na gaba. Na gaba shine haka za ka ce ya. Idan ka ɗan yi lanƙwasa misali ko a nan kaɗan zai zama ƙya. Kamar misali wurin rubuta ƙyaƙya, za ka amfani da wannan. Idan ka san misalan waɗanda na rubuta nan, na farko akwai ba, na yi a, na ɗauko da, na yi a, na ɗauko kya, na yi a, ka, na yi a, sannan na ɗauko